Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da daren yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu mai taken taƙaitattun labarai. Shirin da yake kawo muku gajerun labarai da harshen Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing don samun shirye-shiryen namu da zarar mun ɗaura. A sha sauraro lafiya. A wani lokaci a lokutan baya, an yi wasu abokai guda biyu aminan juna da suke rayuwa tare a ƙarƙashin wani dutse. Sai dai abin mamaki, guda ɗaya zaki ne, ɗaya kuma damisa ne. Sun haɗu ne tun suna 'yan ƙanana. A wannan lokacin sun yi ƙanƙanta sosai, shi yasa ba su gane bambancin da yake tsakanin zaki da damisa ba. Don haka ba su taɓa tunanin abokantakarsu ba daidai take ba. Kuma shi ne yankin da ya fi kowanne aminci a cikin dutsen. Amma mai yiwuwa hakan ya samo asali ne sakamakon tasirin wani malamin kurmi da yake zaune kusa da su. Ya kasance mai yawan sakin jiki wanda yake nesa da sauran mutane. Sakamakon wani dalili da babu wanda ya sani, wata rana abokan nan biyu suka fara musu. Damisa ya ce, "Kowa dai ya sani, sanyi yana zuwa ne idan wata ya dishe." Sai zaki ya ce, "Daga ina ka ji wannan maganar banzar? Kowa ya sani, sanyi yana zuwa ne lokacin da wata ya yi gwari-gwari." Wannan musun nasu ya yi ƙarfi sosai, babu wanda zai iya shawo kan wani domin warware rikicin da ke ta ƙaruwa, har ta kai ga sun fara zagin junansu, suna tsoron kar su ɓata alaƙar da ke tsakaninsu. Sai suka yanke shawarar za su je su samu wannan malamin kurmin, wanda dole ya san irin waɗannan abubuwan. Bayan sun isa, dukansu suka sunkuyar da kansu ƙasa cike da girmamawa, suka gabatar masa da tambayoyinsu. Sai wannan malamin kurmin ya yi shiru na ɗan lokaci, sai ya ba su amsa, ya ce, "Sanyi zai iya zuwa a kowane lokaci na wata, ko dai idan wata ya dishe ko kuma idan ya yi gwari-gwari. Iska dai ita ce take kawowa sanyi, ko dai daga yamma ko arewa ko kuma gabas. Saboda haka ta wata hanya dukanku biyu kuna da gaskiya, kuma ba ɗayanku da ya ci galaba a kan ɗaya. Abu mafi mahimmanci shine ku rayu ba tare da tashin hankali ba, ku kasance a cikin haɗin kai. Saboda haɗin kai ya fi komai." Sai damisa da zaki suka gode masa sosai, suka yi murna da cewa har yanzu su abokai ne, wato a rayuwa, a cikin rayuwarmu. Kun san lokacin da muna ƙanana ba mu san bambancin fata ba ko kuma addini, kuma za mu yi alaƙa da kowa. Amma bayan mun girma, za mu fahimci cewa wasu mutane suna yin bambancin fata, addini da kuma falsafar rayuwa. Don haka abu mafi mahimmanci idan mun girma shine mu tsaya akan haɗin kai da abokanmu. Kowannenmu yana da al'adarsa da gadonsa, amma a lokaci guda a cikin jayayya kowa na iya zama daidai. Kada mu bari wata jayayya ta tashin hankali ta shiga tsakanin alaƙarmu. Mu dinga haɗin kai har ƙarshen rayuwarmu. To jama'a, a nan ne muka kawo muku ƙarshen taƙaitaccen labarin namu, sai mun sake saduwa da ku a cikin shiri na gaba. Kada ku manta, kuna sauraron shirin ne daga tashar Arewa Blue, tare da ni da na ja akalar shirin, Aishatu Suleiman, nake cewa mu kwana lafiya.